Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na 5 wanda Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku a koda yaushe. Momi dalilin abin da Ni'ima ta yi wa Ahlif ya sa hawan jini mai ƙarfi ya kama ta. Ta fara cuta mai tsanani tun tana ɓoyewa har ta kasa motsi. Ga shi lokacin su Salman sun koma UK sai Latifa kawai. Ahlif kuma yanzu tun da abin ya faru sam baya zama sosai a gidan. Ya fi zama a katafaren wani gidansa daban can wata unguwar da Turawa suka fi zama ciki. Ba ruwan wani da wani kamar mala'ikan mutuwa haka ya koma. Ba fara'a ba komai ko magana sai ta kama wannan abin ne ya zama dole. Wannan abin ne ya damu Momi har cuta ta kama ta. Abba ma kuma yana ƙasar Tunusiya bai sani ba ɓoye masa take yi. Ahlif ne ya shigo da safe gidan ya ci uwar wanka cikin wani yadi haɗaɗɗen gaske, ɗinkin ya masa kyau sai ƙamshi yake zubawa. Ga wani agogo malam abin kallo, sumar kansa sai ƙyalli take, lips ɗin shi kuwa yana sheƙi jajir da su. Cikin takunsa na ƙasaita ne ya shiga bedroom ɗin Momi yana bulbula ƙamshi. Subhanallah ya furta, hango ta yayi kwance ta dafa ƙirji tana tari tare da haki ta rame, da gudu ya ƙarasa kusa da ita. Bai ma ɓata lokacin yin magana ba cak ya ɗauke ta ya sauka ƙasa cikin sassarfa. Escorts ɗin shi ne suka figi motoci sai wani katafaren asibiti. Emergency likitoci suka rufe kanta har aka samu ta farfaɗo, sai aka canja mata ɗaki, suka ce dole sai ta yi sati ɗaya ko sati 2 kafin su sallame ta. Momi tana jin ɗan sauƙi ta ce kar Ahlif ya faɗa wa kowa sai ta warke. Ya ce to Momi tawa, Allah ya baki lafiya, ta ce amin. Tunani yake yi wace mace zai ɗauko wacce za ta iya kula musu da Momi. Shukura yau a titi ta yini tana yawo ga yunwa da take cinta. Tana zaune jikin wata bishiya a zaune mararta ta murɗa ta fara ciwo. Sosai take ciwo da alama period za ta fara. Ta miƙe a hankali ciwo na cinta ba ta kula ba ta tsallaka titi. Sai mota ta fello da gudu saura kaɗan ta make ta. Allah ya taimake ta kaɗan ta ɗan bugi ƙafarta sai ta faɗi can gefe. Daliliyar motar ce ta yi fakin, wani ƙaton arni Ibo ya fito da sauri ya ga jini na bin ƙafafunta, tunaninsa motar ce ta yi mata rauni. Hakan bai san period take ba dama kuma ba pad a jikinta. A motar ya sa ta ya fige ta tana kuka kamar za a sace. Tana cewa wai za a sace ta. Bai tsaya ko'ina ba sai asibitin da aka kwantar da Momi ta su Ahlif. Sai kuwa aka rasa ɗakin da za a kwantar da Shukura. Sai ɗakin da Momi take ciki suka shiga neman izini tunda ɗakin mutum ɗaya ake bawa. Ahlif yana zaune gefen Momi suka shiga suka nemi izini tunda ɗakin da aka sa Momi na mutum biyu ne. Ahlif ya ce bai yadda ba, Momi ta ce son ƙyale a taimake ta a kawo ta babu damuwa. Shukura kuwa kukan shagwaɓa kawai take yi wanda dama ta saba. Jini na bin ƙafafunta aka taro ta saman bed har ɗakin duk ta cika wa mutane kunne. Ahlif sam bai gane ta ba kamar ya san ta saboda ya manta ina ya san ta. Momi ta ce sannu yarinya, ko ciki ne da ita ta yi ɓarinsa. Allah sarki ga ta kyakkyawa masha Allah. Likitoci suka ce Ahlif ya fita za su yi aiki. Shi kam ya ce wallahi babu inda zai je. Me zai gani bayan sun sa wani labule sun kare.
Suna jin kukan Shukura tana ta kwayayatanta. Tana cewa marata za ta ɓalle. Me ke damunki, kina da ciki ne? Shukura ce ta ce ni fa period nake yi. Ubanku ne min cikin da kuke yi min wannan tambaya? Ai ɗazu wani ya ce mu haɗu a hotel kuma ban je ba. Wai ni zai yi wa wayo. Ƙara ta kuma ƙwallawa ta ce wallahi haka zai ta zubowa. Haka yake min duk watan Allah. Innata ma kafin ta mutu ta ce na fi wata mai haihuwar ma. Nan ta ci gaba da ihunta. Nurses ɗin sai dariya suke yi wanda suke jin Hausa. A Halib da Momi suna jin ta sai dariya Momi take yi. Ƙasa-ƙasa a Halib yana ji ya ɗaure fuska. Yana wannan yarinyar kenan ba ta da hankali, ba ta da sirri. Ta fiye surutu ga kukan tsiya kawai ya ja tsaki. An zo za a yi mata allura ne ta ci gaba da ƙararta tana kuka ita ba ta so. Wai a canja mata magani, nan ma ta fara kuka ita ba ta sha. Maganin ma ba za ta sha ba. A Halib takaici ya sa bai san sanda ya daka mata tsawa ba ta cikin labule. Ta ci gaba ɗaya ta firgita. Ta kiɗime da sauri ta ce to a yi min allura. Sai an zo za a tsira mata sai ta ce wash. Ta fara guduwa. Momi ce ta ɗan yi wa Ahlib magana da ido. Wai ya ƙara mata magana. Ba wanda ya san fuskar kowa. Ta labule ta ji muryar ɗazu mai shegen daɗi. Amma ba alamar mutunci a cikin muryar, ba shiri ta ce a yi min zan tsaya. Sai da aka gama yi mata komai suka ce ta je ta yi wanka. Ibon da ya kaɗe ta shi ne ya siyo mata doguwar riga da wani material mai shegen kyau da tsada, har da pad ma da sauran abubuwan da za ta buƙata. Tun da ya ba su suka ce kwana 3 za ta yi a asibitin, sai ƙafarta da ta ji rauni ta warke tukunna. Kawai ya ce a bashi bill ɗin zai biya. Sai da ya biya komai sannan ya samu wata nurse ya ba ta kuɗi, kullum ana siya wa Shukura abin da take so. Tana ci har a sallame ta, kuma su kula da ita sosai. Sai ranar da za a ba ta sallama zai dawo ya ɗauke ta. Shukura kuwa wanka ta yi ta shirya kanta ta wanke wanda ta ɓata sannan ta fito. Ba ƙaramin kyau material ɗin ya yi mata ba, kamar a sace ta. An gyara ɗakin sai ƙamshi yake tashi, an cire labulen da suka raba tsakaninsu da Momi. Nurse ce ta shigo, gashi ba za ta iya tambayar ta da Turanci ba, ina za ta shanya kayanta. Kawai sai ta kwanta saman bed ɗinta ta fashe da kuka tana shure-shure. A Halif sai yanzu ya tuna da mutum fa a wancan bed ɗin. Momi ta ce, ‘yan mata lafiya? Cikin kuka ta ce ni ban iya Turanci ba. Small small nake ji kuma so nake na tambayi wannan nurse ɗin. Ina zan shanya kayana? Na yi na yi na tuna sunan da ake cewa shanya da Turanci na kasa. Momi ta ce to ai ba kuka za ki yi ba, ni ma na iya, ga ɗana ma a shi ma ya iya. Shukura sai ta miƙe zaune ta ce tsohuwa da ke yaushe kika koyi Turanci? Yanzu dama irin ku kuna jin Turanci a birni? Momi ta yi dariya ta ce eh mana, kuma amma gwaggo tun jahiliya ke babanki wayayye ne ko? Ta ce tab ni kwa innata Allah ya ji kanta. Tana dariya ta ƙarasa da wallahi ƙwaƙwalwarta a ɗinke take. Idan ana yi mata ma kamar an sa zare da allura an ɗinke ta. A Halib dariya ta kama shi da ƙyar ya iya dannewa. Shukura ta ci gaba. Yanzu wannan baturen ɗanki ne? Momi ta ce, eh mana shi ne yake jinyata. Uhun kawai Shukura ta ce har ta kwanta ta ƙara miƙewa zaune ta ce, Gwaggo idan Allah ya sunan jakin baban gida da Turanci? Dama tun babba yana da rai nake ta so mu zo birni na tambayi 'yan gayu. Momi ta ce ke kin cika surutu, ki kwanta ki huta. Nas ta kawo miki abinci ki ci.
Shukura ta yi dariya tare da cewa don ba ku san wace ni ba, kaf garinmu babu kamata, muskila ce ni. Shiru-shiru ba na magana. Yanzu ma don ku 'yan gayu ne kawai shi ya sa nake so na ƙaru da ku kafin na tafi. Tsaki Ahalib ya ja ba shiri ta kwanta ta yi luf. Nas ta kanta ta shanya mata kayan bayan rum ɗinsu. An kawo mata abinci shinkafa da miya tare da yankan nama biyu. Buɗe abincin Shukura ta yi da sauri ta rufe tana ni ba zan ci wannan ba. Shinkafa da miya kawai sai wani guntun nama, ina laifin a ce da salad ma tare da ko balangu ne. Ni ba zan iya ba, ba zan iya cin wannan ba. Nan take ta fara kuka tana ta babba yadda babba yana da rai, wallahi saniya zai yanka min. Momi ta ce ikon Allah, ki dinga haƙuri da lamarin duniya. Tsaya a kawo min abinci sai ki ci. Ba fi minti 5 ba sai ga direba mai aikin Momi ta aiko da abinci iri-iri. Momi ta ce to taso ki ɗiba. Tana da kwance ta ce ɗan gidan gwaggo ɗan zubo min na ci. Dama ta saba ba wa iyayenta umarni. Kwakwalwanta bai yi ba waya yake latsa ba shiri ta miƙe har gaban Momi sannan ta ce sannu da jiki. Momi ta ce yauwa ibi ki tafi. Nan fa ta fara kicin kicin. Buɗe flask ɗin kowanne ta kasa buɗewa. Nishi take yi Momi tana ta dariya sai da ta yi ta gaji sannan ta ce kai ni na gaji gaskiya. Momi ta san Ahalib ba zai buɗe mata ba sai ta ce bari na buɗe miki. Jin Momi za ta ba kanta aiki kawai sai ya ce kwanta Momi. Ya fizgi flask ɗaya ya buɗe. Ya buɗe sauran ma wani ƙamshi ne da ke hancinta. Shukura ta ce zan ci wallahi na gode. Ta ɗauki filet ta ɗebi farfesun ta ɗebi naman cikin miya. Sai da ta ɗebi chips duk wani abin daɗi shi sai da ta ɗiba. Ƙarshe ta kalli shinkafar fara ta zaro mata ido tare da cewa ke 'yar gidan kowa ce ke, me za a ci da ke in ban da kisan mutum basir ba zan taɓa ɗiban ki ba. Makaroni ma ta kalle shi ta ce ga kayan daɗi wa yake ta kai, me za a ci da kai da wasu ƙafofinka kamar hancin mutum. Momi ta fara dariya Ahalib a ransa ya ce wannan kawai 'yar iskar ƙauye ce, yana dariya a ran shi. Ita kuwa ta rufe flask ɗin ba ta yi ko rufe flask ɗin ba ta yi ba ta koma gefen gadonta ta fara ci. Alif cikin isa ya ce wa zai rufe miki flask ɗin? Ɗan mitsitsin lips ɗinta ta turo za ta yi kuka. Tsawa ya buga mata idan kika sa ni magana. Kafin ya ƙarasa ta duro gaban kayan ta fara rufewa ɗaya bayan ɗaya da ƙyar. Momi ta ce ba ta da lafiya fa kana takura mata ɗana. Momi bari na je na dawo. Ta ce oke kai ni bakin toilet sai ka tafi. Bayan ya kai Momi ta yi fitsari ya ƙara riƙe ta ya kwantar da ita saman bed sannan ya fice abinsa. Shukura tana gama cin abincinta ta kwanta sai bacci ya kwashe ta mai ƙarfi. Bata tashi ba sai cikin dare ƙarfe 11. Tana buɗe ido Momi ta hango tana sallah saman sallayar Ahalib. Ahalib yana gefe saman bed ya ci uban wanka cikin tirikwata da armless. Yana karanta jarida ya haɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. Shukura a ranta cewa take gaskiya ya haɗu. Ban taɓa ganin irinsa ba a duniya. A hankali ta miƙe ba ta sani ba garin bacci pad ta goce. Ta ɓata kayanta kaɗan. Ahalib yana gani ya rintsa idonsa yana jan tsaki. An kawo musu ƙazama ɗaki a haka ga ta kamar mai tsafta. Sai da ta shiga toilet ta fara takaici Allah ya sa dai ɗan gwaggo bai gani ba. Sai da ta gyara kanta tsaf ta fito tare da cewa gwaggo gwaggo ɗan samun turarenki. Murmushi Momi ta yi ta miƙa mata kala uku ta shafa. Miƙewa Ahalib ya yi tare da cewa bari na je na kawo miki abinci. Zan aiko a kawo miki. Momi ta ce ga Shukura ta ji sauƙi tunda siyo min za ka yi ku je tare. Idan kun dawo sai ka ba ta ta kawo.
Da sauri ya ce, "No mommy, please, wannan ƙazamar." Ɓata rai momi ta yi kawai. Da sauri ya ce, "I'm sorry mommy, ke zo mu tafi." Shukura ta tsaya kallon su suna burge ta, ya ce, "Ƙazama, ina magana da ke." Da sauri ya fita cike da gadara, ta bi bayan shi da gudu-gudu, sauri-sauri. Jikin wata rantsatsiyar mota ta hango shi ya buɗe side ɗin direba ya shiga. Yau ba escort. Da sauri cike da ƙauyanci ta zaga ita ma ta rasa ina za ta buɗe. Kawai ta finciki murfin motar kamar za ta ɓalle shi. Da ƙyar da kokawa ta buɗe gaban motar ta shige, shi ma ya shiga yana dariyar ƙauyancinta. A ransa ya ce, "Mace har mace haka." Kalle-kalle take yi ko gyale dama ba ta da shi. Ɗan siririn ɗan kwalinta, doguwar rigarta ta ɗaura a kanta tare da zange kanta da mayafin. Gudu yake sharawa a titi kamar zai tashi sama. Gidansa da ya fi zama yanzu ciki ya fara zuwa, ko kallonta bai yi ba, ta ga ya fice ya bar ta a motar. Tana ta karanta adires ɗin gidan da ke manne a jiki. Har sai da ta haddace su tas, sai gashi ya fito da Latifa tana riƙe da hannunsa. Ta shiga baya sannan ya ja motar suka tafi. Latifa akwai raina 'yan ƙauye, ta ce, "Yaya, wannan budurwarka ce? Tana da kyau sosai, sai dai 'yar ƙauye ce." Baƙin ciki ya kama Shukura. Latifa ta ce, "Ai yarinya ce ma wallahi, da kaɗan za ta girme ni. Daga wani ƙauyen kike?" Shukura ba ta san sanda ta juya da sauri ta zuba wa Latifa rankwashi a kai ba, tare da cewa, "Don uwarki sa'ar ki ce ni?" Latifa zafin rankwashin ya sa ta shaƙo Shukura ta baya. Shukura ta juya sosai suka fara kokawa suna doke-doke da zage-zage. Wani uban birki Alif ya taka sai da suka tsorata ya buga musu tsawa sannan suka dawo normal. Shukura ta ce, "Wallahi da ranar da na kama ki sai na lakaɗa miki duka." Tsaki ya ja ya ci gaba da driving. Da sauri ya yi fakin a wani katafaren wurin cin abinci. Ya yi take away har cikin asibitin ya kai su sannan ya miƙa Shukura ledojin yana zuba mata uwar harara. Karɓa ta kawai za ta kai wa Momi. Latifa tana so ta je ta duba jikin Momi amma bayan da ta iya ya hana ta. Wai gida zai maida ta tunda ba ta jin magana. Tana ji tana gani sai haƙura ta yi lokacin tuni Shukura ta wuce cikin asibitin. Amma ta manta hanyar da za ta mayar da ita ɗakinsu. Sai zaga hotel ɗin take tana zazzaro idanu. Sai faman buɗe ɗakuna take na mutane. Sai da Allah ya kawo ta nan sannan ta dinga masifa mara lafiya da fita yawo ba tare da an sallame ta ba. Haka dai ta nuna mata cikin nasu ɗakin ta shige tana ta ƙunƙuni. Da sallama Shukura ta shiga ta ce, "Mun dawo," tare da ajiye wa Momi ledojin a gabanta da ladabi. Momi tana kallon ta ɗauke da murmushi a fuskarta. Ta miƙa Shukura nata, ita ma ta fara cin nata. Shukura daɗin girki ya sa ta fara surutu iri-iri. Tana yi wa Momi tana shan dariya har suka gama cin abinci. Amma Momi na mamakin dangin Shukura ba su zo ba kuma wannan iban da ya kawo ta. Sannan ta ga yarinyar ko a jikinta harkokinta take yi. Ta yi niyyar tambayar ta ina danginta ne sai ta fasa, kawai ta share komai. Shukura ta ce yau ta dinga taimakawa Momi idan za ta je toilet, Momi tana sa mata albarka, haka ta yi ta taimakon Momi. Washe gari da safe ƙarfe 8 sai ga Ahalif tare da Latifa wacce take sanye cikin yunifom da alama makaranta za ta je. Yau Ahalif ba ƙaramin kyau ya ba cikin shadda sai sheƙi yake yi, ko kallon side ɗin Shukura bai yi ba ya gaisar da Momi. Sannan ya ajiye mata abinci iri-iri. Momi ta ce, "Allah ya yi maka albarka Ahalif." Shukura a ranta ta ce, "Ahalif ya wannan sunan 'yan gayu ne fa." Latifa sai yanzu ta kula da Shukura, hararar juna suka yi. Kowanne ya ɗauke kai. Alif jan hannun Latifa ya yi, "Kin yi falatti, mu tafi malama."
Momi suka yi wa sallama suka wuce. Yau kwanan Shukura 3, yau ne kuma za a sallame ta. Maimakon murna sai ta fara baƙin ciki. Yanzu idan ta bar asibiti a ina za ta ci abinci har ta samu wurin kwana? Lulluɓa kawai take tana ta faman kuka a hankali ba tare da kowa ya gane ba. Idonta ya yi jajir tana da na sanin barin ƙauyensu, yanzu ga halin da take ciki. Abinci ma ta kasa ci. Momi ta yi mata magana har ta gaji, nurses ma sun zo sam ta ƙi fitowa a cikin blanket ɗin. Sai gajiya aka yi aka ƙyale ta. Iba dai da ya kaɗe ta har yau bai zo ba saboda aiki ya riƙe shi, sai waya ya yi wa doctor cewa kawai tunda ya biya komai su sallame ta, a bata 5,000 ta shiga taxi ta tafi gidansu. Tunda ya ga za ta iya komai. Dama kuma doctor ɗin abokin Ibo man ɗin ne. Yanda ya ce haka doctor ya yi ya aika ta. Ƙarfe 5 na yamma ya shigo, still ta ƙi buɗe idonta. Alif ya zo wajen Momi yana shan kallon ikon Allah. Da mutum ya kai hannu zai cire bargon sai ta danne. Ko'ina da ƙyar doctor ya faki idonta ya cire shi tare da wulli da shi gefe. Da sauri ta miƙe zaune idonta jajir da shi kamar mai fuska. Ta kumbura ga hawaye suna kwararan mata. Tunanin kowa dama so take a sallame ta, zaman asibiti ne ya dame ta shi yasa take kuka. Momi ta ce yi haƙuri ‘yata, yanzu zai sallame ki ki tafi gida ko? Ai sai aka ga ta ƙara volume ɗin kukanta. Dakta ya murmushi tare da leƙa fuskarta ya nuna mata takarda. Kin ga da gaske take yi, ga takardar ma sallamar taki. Na gama komai, in dai yau za ta ga daddy ɗinta da Umma. Yau za ta ci abincin mamanta, ka ga 'yan mata in yi. Shukura kuwa sai ta ƙara rafsewa da kuka tana tuna kayan daɗin da take ci wajen Momi a banza, har wani shiɗewa take tana kuka. Wani farfesu da kayan ciki da take ci kullum suka faɗo mata a rai. Sai ta zamo ƙasa da kan bed ɗin ta dinga rera kuka. Gasasshiyar hantar da take tunowa kullum a asibiti sai an raba musu sun ci ga daɗi. Na hawaye sababbi suka taho suka zubo. Tunowa ta yi ba ta da wajen kwana tare da tunowa yadda kullum take karyawa da dankalin Turawa. Hannayenta biyu ta ɗaura saman kai tana kuka tana shiɗewa. Momi sai haƙuri take ba ta, dakto ma na lallashi. Da ƙyar aka samu ta daina wannan kukan da take. Likita ya ba ta sallama da 5,000. Momi ta ce gaskiya bai dace a bar ta ta tafi gida ita kaɗai ba. Iban da ya kaɗe ta ba zai iya zuwa ya kai ta gidansu ba. Alif dai dama wayarsa yake yi bai ce ƙala ba. Har Shukura ta miƙe za ta tafi sai ta da ta je gaban kayan abincin Momi. Ta ɗibi duk wanda take so ta ci ta ƙoshi kamar za ta yi amai. Haka ta cika cikinta wai ta ci na ƙarshe. Gwaggo ta ambata, Momi ta ce, na hana ki kira na da wani gwaggo fa, kin sani. Murmushi ta kaɗan ta ce na manta ne Momi, zan tafi. Allah ya baki lafiya. Momi ta ce ga namba ta, ko wata rana za ki kawo min ziyara. Karɓar card ɗin ta yi ta fice abinta kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Haka take tafiya har ta yi wa asibitin nisa sosai. Sai da ta yi nisa sannan ta samu wata bishiya ta zauna tana hutawa. Ko minti 2 ba ta yi ba sai ga wasu mutane sun kore ta. Wai ba a zama a wajen. Shukura ta ce da a ƙauye ne wa zai kore ka? Ko a filin tsakar gidan mai unguwa ne sai yanda ka ga dama za ka yi. A hankali take tafiya. Ragowar tuke ɗin cikin wanda Ibe ya ce nasu a bata suka zube a hanya. Baya da kowa tana bawa ta dawo tana dubawa amma bata gansu ba. Gashi ƙafafunta sun gaji kawai sai ta fashe da kuka tana ci gaba da tafiya. Tana goge hawaye tare da cewa na kawo kaina gashi ni dama ban iya komai ba. Zuciyata ta gama mutuwa, iyayena gatana Gata suka nuna min. Ita kaɗai take maganar ta har ta zo daidai inda Hajiya Saudatu take soya doya da kwanta mai ɗan karen daɗi. Har ta wuce sai ta dawo baya ta kafe Saudatu da mugun kallo. A fili ta ce, "Wallahi tana kama da ɗan gidan Gwaggo Momi." Hajiya Saudatu ta kalli Shukura, ita ma tana murmushi ta ce, "'Yan mata, lafiya?" Shukura ta ce, "Wallahi inna kamar ku ɗaya da wani ɗan gayu, baki gan shi ba. Idan kika yi dariya komai naku iri ɗaya ne." Murmushi kawai Saudatu ta yi tare da cewa, "Ni kin ga ba ni da yaro." A zuci kuma tunanin ɗanta abin santa ya faɗo mata. Shukura ta ce, "Inna, da za ki ba ni aiki sai na dinga taya ki ina miki wanke-wanke, kina ba ni ɗan ladan aiki. Mu daga ƙauye muka dawo nan Abuja ba mu samu aiki ba." Saudatu ta ji daɗi, dama tana neman mai taya ta aiki tana biyan ta lada. "Yarinya, a ina iyayenki suke?" Shukura gani take idan ta faɗi gaskiya za a hana ta aiki, sai ta ce, "Daga ƙauyen Jos muke. Yankin Fulani muka dawo nan ne neman aiki, iyayena suna can Nyanya a nan Abuja. Gidanmu yake." Saudatu kuma ta ce, "Mu ma 'yan Nijar ne, a Kaduna muka fara zama sai muka dawo Abuja, mijina gadi yake a wani gida. Nan muke zaune, hakan ma da ƙyar masu gidan suka bar mu muke ta ɗan raɓawa a gidansu domin ba su da kirki." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jin Daɗi Sabo. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, nake ce muku kuma bisalam. Mu yi sauraro lafiya.